Cikin tashin hankali. Nigeria, come to my rescue. Ina cikin tashin hankali. Labarin abin da yake faruwa a nan shi
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jaruma Sadiya Haruna ta fara fuskantar ƙalubale ire-ire, wanda abubuwan har ya kai ga an fara bibiyanta, ana neman a watsa mata acid. To, kai tsaye dai bari mu shiga cikin wannan shirin, sannan kuma ku ji abubuwan da yake faruwa. Idan har kai bako ne a cikin wannan channel ta mai albarka, mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne zai dinga sanar da kai daga zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya sa kuma masu yi su gane su daina. Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya, Najeriya. Mun gode.
Karfe 7 da minti 47 ba a nan Kano kenan. Da na tashi sai na ce ma ƙanina zan bi ta Hama Superstore in siya abu kafin wuce gida. Ya hau NAPEP drop a kai shi gida. Ina fitowa a cikin ofis ina na ga wasu maza guda biyu. Da na gansu, sai ɗayan yake ce mishi, "Ka watsa mata mu gudu." Ina jin haka na shiga mota na, na sa central lock. Ina shiga mota na, na sa central lock. Ban san ko ina a garin Kano ba. Banda gidana da ofis, babu inda nake zuwa. Ko an tura mu in je guri guri, sai bestie ne yake kai ni. Na kuɓuce ma bayin Allah nan da suka so su watsa min acid. Na zo na fara kiran ƙani na wuraren ƙarfe 8 da wani abu da muka yi dinga zagaye da su. Ƙani na baya picking ɗin call ɗin shi. Umar baya picking ɗin call ɗin shi. Picking ɗin call ɗin shi da zai iya ce ma, "Aunty, ki gudu." Ya ce ma, "Aunty, ki gudu, akwai matsala." Na ce ba zan gudu ba. I must face my fear. I will never run. My own brother. Ban san koyan garkuwa ba da suka kama shi. Na juya na je gidana. Na kira Malam Hafiz Abdallah. Shi ma ya ce mu haɗu a guri kaza. Ban san ko ina ba. Na je gidana. Na kalla wannan motan anti mai tusan jaki da wannan azalimin da muke case da su a kotu suka ajiye, the same people, the same people, the same people da suke so su wasa min acid. Na gudo na zo gurin saurayi na a nan Tahir Hotel. Na ajiye motata. Na ta kiran kanina, ashe sun gan na gano su. Sai suka bi kanina da sharri. Suka bi shi da sharri. Wai kanina yana station. Kanina ba barawo ba, ba mashayi ba. Makaranta da sana'a yake yi. Wai suka ce wai kanina wai ya sata wayan 3,000. Ko ni wayoyin da nake riƙe a hannuna, wanda ya sani ya sani. Ya za a yi kanina a mishi wannan sharrin she? Sannan yanzu haka, yanzu haka da nake muku magana, yanzu haka da nake muku magana, ban san inda kanina yake ba. Na turo bestie da saurayi na su je. Su ma ba su ba samun magana, ba na ganewa. Bestie ya manta ce mu in gudu. Na ce, "Bestie, ba zan gudu ba. Me ne ka faruwa? Ka gaya min." Bestie, where is my brother? Bestie ya ce min wai saurayi nan ma an kara riƙe shi a station. Na ce, "Bestie, ka gaya min gaskiya. Ka gan kanina?" Ya ce ya gan kanina. Shine hankali na ya kwanta, na zo ina muku bidiyon nan. Yanzu haka bestie ne yake ja na, muna cikin motar saurayi na. Sun kama marayan Allah da bai san komai ba. Idan za ku yi da ni, ku za ku yi da ni. Ku za ku yi da ni. Ku cire iyayena da kannena a cikin haukanku. Ke kuma dan turin uwarki. Kai kuma dan turin uwarka. Da kuma yan iskan da suka ɗaura muku gindi. Wallahi tallahi sai Allah ya nuna muku. Mutum baya taɓa kayan sai zauna lafiya. In ma kanina yana station ne, ni na fi ƙarfin hukuma ne. Na fi ƙarfin hukuma ya tura min letter in je ne. Na fi ƙarfin hukuma. Sannan ga abin da ban gaya muku ba. Da muka zo da ni da saurayi na da bestie, suka ce mu in zauna a cikin motan kar in fita. Suka sa central lock. Na zauna ban fita ba, su suka je. Na ji kuma su ma aka riƙe su. Sai wasu suke zuwa suna kwankwasa min kofofi. Definitely wa'annan in polisawa ne, amma biyun yan daba ne suka kwaso su, su zo su watsa min acid su cutar da ni. Wallahi ƙarya ne. Kun kasa da ni, za ku zo kan kanina, my only brother. To in ma kanina yana police station ne, yau Juma'a, yau 28 ba, yau Juma'a, yau 28, duk station din da kanina yake, inda da gaskiya ne zan je. Ku kuma polisawan Najeriya, ba ku kyautata min ba. Ya za ya sanyin nan? In ma na yi laifi ne, ku zo ku kama ni.
Please, I want you people to come to my rescue. Please. In ma polisawa ne, ba yan kidnappers ba. You people should come and catch me. Kani na bai muku laifi ba. You people should come and arrest me. Ban fi ƙarfin doka ba. You people should come and arrest me and release my brother. Na gudu na bar su a gurin. Yanzu haka sun kama shi saurayi nan. Amma shi kuma ya zo ya ce min wai ya fita. Shi ma ba na gane me yake gaya mun. Amma ganin basin da ne ya gaya mun gaskiya shi ne na yarda. Yanzu haka ban san ya zan yi da rayuwata ba. I will never forgive myself idan aka illata mun Umar. Saboda uwata ce ta ce mun, "Halima amana." Ta ce mun, "Umar amana ne a gurin ki." Polisawa wayanda kuka sa magani na wannan abin, ku zo ku kama ni, ina nan a gidana. I'm on my way home. You people should come.